Je a rufe ku nan ma sai kun biya kuɗin fansa sannan a fito da ku. Saboda haka ya Allah, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wato jama'a, da Allah ku ɗan yi haƙuri, zan ɗan shiga abin da babu ruwana. To ba wai akan bawan Allah nan da ake magana a kansa, kamun da aka yi masa a Kano ne yake ban mamaki ba. Yanda na ga wasu sun fito suna ta maganganu a kai. To wa'annan maganganun da suke ne shine abin sai ban mamaki, kuma a ciki sai na ga akwai masu kima, akwai masu hankali a ciki. Amma sai na rasa ina hankalin, ina kimar take. Zan yi magana akan Hassan Makeup, kuma zan yi magana akan abin da ya kashi Najeriya. Eh, zan yi magana akan shi da kuma wasu bayanai da zan yi da wasu dalilai da zan kafa, amma sai masu hankali ne za su fahimta. Shi ne na ga kuma sai na ga abin yana ta trending, wannan ya ɗauko ya sa, wannan ya ɗauko ya sa, abin sai ban mamaki. Ba zan taɓa mantawa ba dai. Duk duniya a yanzu in kana neman maƙiyin shugaban ƙasar Nijar, maƙiyin Nijar wanda ya fito duniya mararan ya nuna duniya cewa shi maƙiyin Nijar ne fa, in ka samu Rarara ka zo ƙarshe. Idan ka samu Rarara ka zo ƙarshe. Kai in taƙaice muku da cewa Rarara idan zai samu kwangila ko a bashi wasu sojoji wanda suka kai adadin masu yawan bala'i, wallahi Rarara zai yaƙi Nijar ne, zai yaƙi gwamnatin Baba Cani ne. Saboda shi gadan-gadan ya nuno baya ƙaunan shugaban ƙasar Nijar, baya ƙaunan gwamnatin Nijar. Kuma sai na ga duk wani rigima da ake yi da 'yan Nijar baki ɗaya akan Baba Cani ne. In dai zaka taɓa shugaban ƙasar su ko kuma ka taɓa ƙasar su, to duk duniya ba su da maƙiyi sai kai. Kai ba ma kai ɗan ƙasar ba, ɗan ƙasar ma ni na ga mai dalili, ɗan ƙasar ne, ɗan ƙasar Nijar ne, amma saboda yana caccakar Baba Cani, na ga yadda 'yan ƙasar suke masa ihu, suke masa suke challenging ɗin shi. Kai ba challenging ɗin mai dalili aka yi ba, kai mai dalili a yanzu haka an ƙwace masa passport ɗinsa na zama ɗan Nijar. Saboda baya kishin Nijar, baya kishin shugabannin Nijar, an ƙwace masa passport ɗinsa na Nijar. To me zai dinga damun ku? Na farko Rarara ɗin nan mu kanmu wallahi azim, da wanda suka je bikinsa da wanda suka duk da dai biki ba haramun ba ne, amma wallahi azim a yanda muke kishin arewa, muke ƙoƙarin a kawo wa arewa canji, wallahi azim mu manyan makiyinsa ne in ta wannan ɓangaren ne. Amma duk da muna makiyansa mu 'yan Najeriya, akwai da yawa wanda ba ga fuskokinsu ba, in dai 'yan gwagwarmaya ne, in dai ba 'yan ba munafukai ba ne, wallahi akwai dalili, saboda dalili Rara Allah ya bashi dama bai yi amfani da damar ba, mugun munafiki ne. Amma wai sai na ga yau ga ɗan Nijar ya taso ya zo biki a gun maƙiyin Nijar, wanda idan ya samu dama zai iya yaƙar gwamnatin Nijar, zai iya yaƙa waƙoƙi ma kusan 20 da nawa ce zai yi. Amma yau sai gashi shi fa ya san da cewa ga mugun nufin da yake tsakaninsa da shi da ɗan ƙasarsa, amma haka ya taso ya ego jiki ya zo wannan bikin, bikin Rarara. Yanzu dan girman Allah, dan an kama sa an masa wannan abubuwan, ya kamata ku ku fito ku yi magana? Wanda ya zo bikin nashi fa a yau in zai samu dama ya samu ma'aikata, ya samu sojoji, wallahi zai tumfari Nijar kuma zai yaƙe ta. Wallahi zai yaƙe ta. Saboda shi mararan ya fito ya nuna yana gaba da ita, kuma yana gaba da shugaban ƙasar, kuma yana gaba da 'yan ƙasar. Babu wanda bai yi masa magana ba. Dalilin waƙoƙinsa, dalilin fitowa ya magana, ku 'yan Nijar ɗin kuka dinga cewa me yasa manyan arewa ba za su yi masa magana ba. Yau sai ga wani ɗan Nijar ya taso ya zo bikin gun babban maƙiyin ƙasarsa. Babban maƙiyin ƙasarsa ya zo gunsa. Yanzu dan girman Allah, dan an yi masa wani abu, ya kamata ku ku ji zafi? Wanda ga wani can a wani guri sukar ƙasar yake, an ƙwace masa takardar zama ɗan ƙasa, bai da ƙasa, bai isa ya shigo Nijar ba, saboda an riga an ƙwace mai takardar sa ɗan ƙasa, in kuma ya shigo kama shi za a yi. Eh, yau sai ga wani ɗan wannan garin ya zo kuma gun wanda shi a yau in ya samu dama zai iya yaƙar ƙasar, ya yaƙi 'yan ƙasar, saboda dai son zuciyarsa, saboda son ransa. To yanzu dan Allah, dan an masa wani abu, wani abin ya same su, ya kamata ku fito ku yi ta tada jijiyar wuya? Me ya kai sa? Idan yana kishin ƙasarsa zai je? Idan yana kishin al'ummar ƙasarsa zai je? Ko wajen bikin ya kamata ya je? Ya kamata in za ku yi magana, in za ku fito ku yi ihun ku, idan wasu wanda ba su san meye duniya take tafiya ba, ya ake tafiya, ya abubuwa yake ba, su fito su ta yi, amma ku da girman ku da darajar ku da kimar ku, Ba ma a cikin ƙasar kuke ba, majorityn ku kuna wasu ƙasashe, amma kuna yi wa ƙasar yaƙi, amma ku zo ku dinga cewa ai me yasa ka kama shi, me yasa ya je, waye da waye, mu ba mu yadda ba, sai mun ci kaza ɗinki, sai mun yi kaza ɗinki. Me yasa bai yi kishin, bai duba irin matsalar da take tsakanin shi wanda ya zo bikinsa, in har yana kishin ƙasarsa kuma yana kishin al'ummarsa, me yasa bai duba irin mashakil ɗin da yake tsakanin ku ba zai taso ya je? Duk da Rara ɗin har yanzu bai fito yayi ladaba ba, ya bada haƙuri, bai fito ba. Me yasa a gan shi a wajen bikin? Na san za ku ce ai ita yarinya ba ruwanta, ƙarya ne, ƙarya ne, da ruwanta. Kawai gani ta abin ya fi ƙarfinta ne, shine ta rabu da shi, shi ya ga zai iya. Ko kuma ko da babu ruwanta, ba dai ya taɓa ba. Abokin maƙiyi fa maƙiyi ne, abokin maƙiyi maƙiyi ne. Yau idan kana da maƙiyi, kaga wani yana mu'amala da shi kuma wannan abokinka ne, dole ka yi nisa da shi. To barantana kuma ɗan ƙasa, barantana ɗan ƙasa ya zo gun bikin, aka yi masa alkhairi, aka yi waye, aka yi waye. Kuna tunanin idan wayancan suka lallabe shi ba zai iya bada wani sikira, wani sato ba? In har ma wai wani ɗin a irin su ne fa ake samun wanda zaka ga ƙasa gashi nan tana yaƙi da wata ƙasa, sai kaga an kai hari wani gurin, ai ta tunanin ya aka yi aka san gurin, wa ya san wannan gurin yana akwai abu kaza, akwai abu kaza. Ba wai ina zargin Hassan Meko bane, amma ku masu magana ya kamata ku ja ku yi shiru, bai kamata ku yi magana ba. Me ya kai sa? Rara dai makiyinku ne na gaske, kuma ya fito ya nuna duniya shi makiyinku ne. Wa ya ce ya je wajen bikinsa? Mu yanzu kun gama a wajen bikin, ko kun ga wanda asalin ɗan gwagwarmaya wanda arewanci a ransa yana kishin ƙasa, ka gan shi a wajen bikin? Dukkan munafukai ne duk wanda ka gansu, wallahi ba tsoron Allah ne a gunsu ba. Duk da dai harkan biki ce, a ajiye wannan abubuwan, amma dai ya kamata mutane su dinga duba ƙasa, su duba ƙasa, duba ƙasa ya al'umma suke ciki. Yanzu a wannan bikin da aka yi na Rarara, dan girman Allah, kai yanzu an ce ma Najeriya akwai tashin hankali, zaka ce akwai? Idan an ce maka ana kashe-kashe ko ana yunwa ko ana ishirwa, idan an ce maka akwai, zaka ce akwai? Idan har bikin zaka kalla. Saboda ni, saboda su sun azurta kansu ne domin kowa ma ya lalace, kowa ma ya mutu, ba wai arzikin ne a ransu ba. In kuma suna son ƙasar, suna son taimakon ƙasar, wallahi ba za su yi wannan albazarancin dukiya a wajen bikin nan ba. Za su fito su rarraba ne, ko kuma su san yadda za su yi su taimaka waɗanda suke kwana 2, kwana 3 ba su ce wa sha ba. Amma ku fito ku yi ta ihu an kama sa, mu ba mu yadda ba, mu kaza kaza, mu ma in wani namu ya je kaza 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 kaza. Haba da Allah, ku dinga kallon abin da ya kawo shi. Me ya kawo shi? Me yasa ya zo gun makiyinku wanda ya dinga zagin ƙasar ku, yana zagin shugaban ƙasar ku? Me ya haɗa ku da su? Me ya haɗa ku da shi? In an kama shi a yi masa komai mana, ina ruwanku? Yana kishin ƙasar tashi zai zo? Ku daina wannan abubuwan da Allah, yan uwana. Ya kamata ku gane cewa an wuce wannan abubuwan. Inda a wani ɓangare ne daban ya zo siyayyarsa Kano, ko kuma ya zo wani abubuwansa, ko kuma ya zo wani guru ba wajen wannan bikin ba, wallahi da an kama shi ku fito ku yi komai, in zanga-zanga za ku yi, in ihun za ku yi, duk ku yi, amma ba dai akan zuwa bikin Rarara ba. Makiyinku, makiyin shugaban ƙasar ku, wanda ya ce sai yayi waƙa 20 akan shugaban ƙasar ku, wanda a yau an bashi sojoji zai iya yakar ƙasar ku, wallahi bai kamata ba. Kun bani kunya.
Na uku.
Da Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan don girman Allah.
Na uku.
Ka ji su?
Na jiya.
Kana jin su?
Eh, na jiya.
To kana ji Alhaji, ka san abin da nika so da kai?
Ah.
Ka nemi kuɗin na ka kawo ka anshi yaran ka, tsakanin da Allah ban ɓoye ma. Kana ji?
To insha Allah.
Bari in faɗa ma wata magana, kana ji ko?
Na jin ka.
Wallahi wallahi gaskiya nika faɗa ma, ko ka yadda ko ka yadda ma, wannan ra'ayi gare ka yake, ko ka yadda ko ka yadda. Wannan zaɓi gare ka yake. In dai kana son ɗiyanka, ka tabbatar kana son su. To duk wata dukiya da za ka ganin kana da misali don ka riƙe ta, don ka yi amfani da ita, to rayuwar ɗiyanka sun yi maka.
To Modibbo, na duke take. Inda akwai ta da yanzu ba a zo an kashe su ba. Na gama abu da na sa kasuwa. Har yanzu ba a zo an kashe ba.
To ka sani tsakani da Allah, waɗanga yaran tsakani na har da Allah. Duk ran da ka ga mun kai adadin lokacin da mun ka ɗiba wanda muka iya riƙe su, tsakani na da Allah da Annabi. Kuɗi dai naka ne don dai miliyan 5 na Allah muna iya hankula da su, tunda Allah na tuba miliyan nawa mun ka ga duniya.
To wallahi Modibbo, ni ba miliyan 5 ba, 'yan miliyan 100 da kace ina da su ya. Tun ranar da na baka su ka ban yaran da. Wallahi dan bai miliyan 5 ba wani abu bane. In dai ga kuɗin. Da ina da
To kana ji?
Abin da nika son mu yi da kai.
To.
Shin yaran ga kana da niyyar an su ko ba ka da niyyar an su? Kawai mu karkare magana da ni da kai.
Ina da niyyar ansa su.
Kana da niyyar an su?
Mm.
Shin ka yarda da yaran ga suna cikin mawali ko baka?
Na ji yanzu ba na ji abin da ka musu ba. Na ji Modibbo. Na ji.
Menene me aka yi masu?
Na ji bulala ce ana ta zane su ko? Na ji suna ta kuka.
Ni ba na yanzu da yanzu daga yanzu ba na ƙara sa a buge su, ka gane?
Mm.
Amma alƙawarin Allah magana bugu ba ta.
Mm.
Amma in za a kawo kuɗi a kawo kuɗi, in ba a kawo kuɗi kuma tsakanina da Allah da Annabi ban ɓoye maka halbi maka yare zan yi kamar su gaba na in da wasu don ba su za su sa in zanna ba, kuma ba su ba daga suna bari ba, kuma ba daga su kuɗi za su ba zuwa wurina ba.
Ka san wani abu Modibbo? To dai tsakanin da kai akwai tausayi akwai fahimta kaga.
Yawwa.
Ni alfarma guda na ƙara biɗa gare ka wadda kuma na san kana yi min ita in kam ita wallahi baka faɗi ba cikin alfarma ga in kam ita ba.
Wace alharma?
Don Allah cikin miliyan 5 ka ƙara rage mai wani abu yanzu in kama kuɗin nan ka ban yaran nan.
Wallahi wallahi ka san dai naira 5, ka dai san naira ma cikin kuɗi in ba naira ba kuɗi ko. Kuɗi an daga in ka ce maka babu naira ai ka ga kenan kamar akwai wani abu wanda ba su cika ba ko. Wallahi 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 naira 5 ban yi biyar wagga. Ban ya cire maka ita. In
Ita al'umma abin da ya fi muhimmanci a wajenta shine abin da ta fi rasawa. Gwargwadon yadda ta rasa abu, gwargwadon yadda ya fi muhimmanci gare ta, matukan tana buƙatan abin. Matukan tana buƙatan abin. Shi yasa bakaniki mai gyaran motocinku zai iya fin faƙihi muhimmanci in kuna da isassun faƙihai ba ku da kanikawa. Ko? Balle kuma likita. Wannan kam likita shi da hibzul hayat ne, hibzul wannan ai ba ma a magana. Ina fatan an gane. Saboda haka ita shi addini yanda ya tsara, kuma shi yasa malamai suke ce ma ɗan adam al'alamul asghar. Wannan halittar naka na ɗan adam ba abin da Allah ya bari bai baka karatu a cikinsa ba, sai dai in baka kalla ka gane ba. Amma wannan halittar naka na ɗan adam shine duka alam ɗin, yanda alam yake. Shi yasa wasu masana in suka za su zana alam, watan an ce alam ba yana nufin duniyar nan ba, duka halittar Allah in za su zana sai su zana a sifan halittar mutum. Don mene? Don kaga yanda gaɓoɓinka suke aiki fi tanagumin wa ta'alufin, kowanne yana wajibinsa kuma kowanne bai taɓa.